نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 11 ga wata na 8, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 30 daidai ga wata na farko, shekara ta 2025, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka. Ga mu a Kitabul Qada, wanda muka yi somi da wannan littafi ga ranar 4 ga wannan wata mai albarka. Muka karanci ta'rifil qada, sai hadisi na farko da malam ya koro a ƙarƙashin wannan babi, wanda wato wannan hadisi mai albarka ya karantar da mu cewa babu mai tsira daga wuta daga cikin alƙalai sai wanda ya san gaskiya, ma'ana wanda ya tashi alƙalanci ya san gaskiya kuma ya hukunci da gaskiya. Alƙalin da ya nemi sanin gaskiya kuma ya aiki da gaskiya ɗin. Jazakallahu khair. Sai wannan ya nuni zuwa ga cewa duk mutumin da ya san gaskiya a matsayin shi na alƙali ya ƙi aiki da gaskiya ɗin, ga gaskiya ya riga ya gano ta, ga gaskiya ya riga ya sani, sai hukunci da rashin gaskiya, makomansa wuta, in ji manzon Allah. Haka alƙalin da bai je nemo gaskiyan ba, bai nemi sanin gaskiyan ba, kwatsam sai ya hukunci da rashin gaskiya, shi ma ɗin makomansa wuta. Ta abin da ke da ban mamaki, malamai suka ce alƙalin da bai nemi gaskiyan ba, bai santa ba, sai ya hukunci da molin kai, ya kuma yi dace da gaskiya, suka ce shi ma ɗin makomansa wuta. Wannan na da ban tsoro. Bai nemi gaskiyan ba, amma da ya tashi hukunci sai ya dace da ita, shi ma ɗin makomansa wuta. Sai wannan ya nuna, wato ya nuna mana hukuncin ƙoƙartawa a wurin neman ilimi da kuma sanin gaskiya domin a yi aiki da wannan gaskiya. Matashiyar karatunmu a yau, hadisi na biyu a ƙarƙashin Kitabul Qada, wanda wato shine hadisi na 300. Mana yake cewa: wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man wulliya al-qada faqad dhubiha bighairi sikkin. Rawahu Ahmad wal arba wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. An karɓi wannan hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man wulliya alqada, dukkan wanda aka alƙalantar, dukkan wanda aka shugabantar, faqad zubiha bi ghairi sikin, Ya ce da gaske an yanke shi ba tare da wuƙa ba, an yi masa yanka ba tare da wuƙa ba. Menene ma'anar wannan hadisi? Malamai suka ce man wulliya alqada, dukkan wanda aka alƙalantar, aka shugabantar, aka ɗora a gaban mutane, aka limantar da shi, je wayi gari baya da hutu, dare da rana yana lalabin gaskiya, yana lalabin hanyar da za ta yi da shi gidan aljanna. A rayuwarsa a koda yaushe yana zaman zamansa aka tunkaro shi da shakawa, babu zaman, wato babu zaman hutu, zai yunkura ya yi bincike domin ya gano gaskiya da manzon Allah ya yi bayani a wancan hadisi, sa'annan ya yi hukunci da ita wannan gaskiya. Babu hutu tattare da shi a rayuwarsa ta duniya, saboda a kodayaushe yana nan yana neman inda gaskiya take, a kodayaushe yana neman makwancin gaskiya saboda ya yi hukunci da ita domin ya samu tsira. Saboda haka a rayuwarsa ta duniya babu hutu. Haka daga lokacin da ya samo gaskiyan, yana nan yana roƙon Allah ya sa ya yi dace a cikin alƙalancin da zai yi a gaban waɗanda suka yi sha'awa a gabansa. Yana neman dace saboda gudun azabar Allah a gobe alƙiyama. Baya da hutu daga lokacin da aka kawo masa ƙara, baya da hutu daga lokacin da ya zauna alƙalanci, baya da hutu daga lokacin da aka kawo masa ƙara a rayuwarsa ta duniya, baya da hutu ta rayuwar duniya. Haka baya da hutu daga lokacin da ya zauna alƙalanci saboda gudun ƙiyama. Ina fata an gane. Shi ne malamai suka ce faqad zubiha bi ghairi sikin man wuliya alqada. Suka ce ko shakka babu an yanka shi ba tare da wuƙa ba, ma'ana an yanke shi ba tare da wuƙa ba. Saboda haka zaka gano cewa ba wai ma'anar zubiha a nan wurin kwantar da shi aka yi aka sa yuƙa aka yanka shi ba. Shi yasa manzo Allah da kanshi wannan bayani cewa bi ghairi sikini, ba tare da wuƙa ba, ma'ana wato an hana shi hutu a rayuwarsa, baya da kwanciyar hankali, a koda yaushe yana cikin lalabar, wato abin da yana cikin wahala na neman gaskiya, yana cikin wahala na neman dace da tsira a gabar Allah. Shine ma'anar faqad zubiha bi ghairi sikin. Sashe kuma daga cikin malamai suka ce abin nufi da wannan hadisi, wannan bawan Allah an halakar da shi ta hanyar shugabantar da shi, an halakar da shi ta hanyar shugabantar da shi, ko ka ce an halakar da shi ta hanyar limantar da shi. Saboda me? Suka ce saboda a kullum yana cikin wahala, yana cikin wahala. In liman ne yau wato da asuba a kullum yana masallaci kamar sauran ɗaiɗaikun mutane, amma sauran ɗaiɗaikun mutane akwai wanda zai ɗan iya makara, akwai wanda, amma liman a koda yaushe ana bukatansa wato gabanin lokaci yana kusa da masallaci. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yana idar da sallah, la'alla za a kawo gawa a shimfiɗe ya sauka ya sallah. Sallah akan gawa ai tashi hankali ne. Ka tsaya gabar gawa za ka ba da sallah, wallahi tallahi tashi hankali ne. Saboda in kana da taƙawa, hankalinka zai bayu zuwa ga cewa jiya fa da shekaran jiya wannan bawan Allah da ke shimfiɗe a gabanka Rayuwa yake yi kamar ka, ya ci, ya sha, ya yi magana, ya kalla, sai yau gashi nan an lulluɓe shi a cikin farin kyalle, an zo an shimfiɗe shi a gabanka. Wannan dan girman Allah ba tashi hankali ba ne? Nan a take kana lissafin kai ma ɗin gobe watan wata rana a haka za a zo a shimfiɗe ka a gaban wani ya sallace ka. Tashi hankali na biyu. Tashi hankali na gaba, nan a take a cikin addu'ar da kake yi masa na neman dace a cikin kushewansa a cikin kabari, kana tunawa da kanka, kai ma ɗin haka za a sa ka a wannan rami a zo a yi maka tambaya. Tashin hankali kan tashin hankali. To duk wannan sun tattaro a kan liman. Wala Allah yana gama sallar gawa sai ga wani kuma ya zo da ƙara, a ya fito daga Cote d'Ivoire, wato an ƙwace masa jakarsa, baya da ko sisi, yana neman tallafi. Wala Allah liman ko dala baya da shi. Don girman Allah wannan ba tashi hankali ba ne? Wala Allah yana gama sallar gawan ya riƙe hanya za shi gida, sai ya wato ya ci karo da wata baiwan Allah tana kuka, ga ordonance a hannunta, tana neman a sai mata magani. Yau idan liman ya iya biya mata wannan buƙata a sallar azafar, la'asar wanda zai zo ba zai iya ba, don ba zai iya kullum yana biyan ordonance mutane ba, shi ne aka biya shi. To saboda haka tashi hankali ne da rashin hutu. Saboda haka dukkan wanda aka limantar an halakar da shi, baya da hutu. Sa'annan a gobe kiyama wato ya shugabanci mutane, ya shugabanci mutane. Sallar nasa yana sallah da taƙawa ko sallah yake haka kawai zo mutane da bi shi? Don za a yi masa wannan hisabi a gobe alkiyama. Idan sallarsa ta ingantu ya tsira. Amma kada mutum ya shige gaba sallar nasa dabara. Kasan wai akwai wasu bayan Allah na nan, sallar azafar da la'asar suna karɓar limanci, magariba da lisha sai su sallama ma wani. Kasan ma'anar wannan? Shekarun kansa bai yadda da tilawansa ba, bai yadda da karatun nasa ba. To kaga babu tsoron Allah. Azafar da la'asar tunda ba a jin muryarsa ya yadda ya shiga gaba. Magariba da lisha, sallar asubahi ba shi yadda ba, saboda ne babu garanti a cikin karatun nasa. To idan babu garanti a cikin karatunka a sallar magariba da lisha da sallar asubahi, to ko sallar azafar kaka shige wa mutane gaba, saboda nauyi ne, kaya ne da za a yi maka tambaya a gobe alkiyama. Hadisi na gaba, malam ya ce wa anhu radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah fa ni'matil murdi'ah wa bi'satil fatimah. Rawahu al-Bukhari. An karɓo wannan hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innakum satahrusuna ala al-imara, lalle ku ɗaiɗaikun wannan al'umma za ku so shugabanci, za ku so shugabanci, za ku so a naɗa ku shugabanni, za ku so a naɗa muku limanci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasa takunu nadamatan yawmal qiyamah. Malamai suka ce innakum satahrisuna ala al-imara, Za ku so shugabanci da limanci. Suka ce ya shafi babban shugabanci da kuma ƙaramin shugabanci. Ai shugabanci na nan iri daban-daban. Za ka samu na ƙololuwa, za ka samu matsakaici, za ka samu wato ɗan ƙaramin shugabanci. Yanzu misali, mu ɗauko limanci, mu ce akwai babban shugabanci ko kuwa akwai babban limanci, akwai matsakaicin limanci, akwai ƙaramin limanci. Yanzu misali, mutumin da za a ce kai ne limamin ƙasa na gaba ɗaya, ai wannan babban limanci ne. Mutumin da za a ce kai ne limamin birni, capital, kai ne limami kawai, kai capitalin kake cin limanci, kaga wannan ɗan matsakaici ne, saboda birni ya sha bamban da sauran garuruka da ƙauyuka ta fuskar adadin mutane da ke rayuwa a birni, ta fuskar wayewansu da ci gabansu da arzikinsu. Ƙaramin limanci mafi ƙanƙanta shine limamin cikin gida, wato ɗan gida da aka gina, aka yi ɗan ƙaramin masallaci na mutanen gida. Ƙaramin shugabanci kuma mafi ƙanƙanta shine mutane biyu ko uku su tashi za su yi tafiya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato a shugabantar da ɗaya, kada ku tashi ko biyu za ku yi tafiya babu shugaba, babu wanda aka shugabanci. A'a, ka ce to kai ne shugaban tafiya. In ko uku ne, ku ce to kai mun naɗa maka shugabancin tafiyar da za mu yi. Idan kuka yi wannan, kun yi dace da sunna da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka kawai a tashi ba tare da an san shugaba ba, ba daidai ba ne. Kun zauna zama na shawara, shawarar cikin gida ko wajen gida ko ƙungiya, akwai shugaban ƙungiya, amma idan aka zo zama an so a naɗa ɗaya ya zamo shugabar zaman. Wanda ya tashi magana ya ce ina neman izini ya shugaba, ko ya ba da, ko ya ba da, ko ya hana. To kaga idan mutane suka yi wannan, za su yi dace a cikin zamar da suka yi, za su yi dace a cikin tafiyar da suka yi. To shine malamai ke cewa innakum satahrusuna alal imara, za ku so shugabanci. Suka ce ya shafi dukkan wa'annan nau'uka da muka ambaci. Kada mutum ya zo ya ce a ɗan shugaban tafiyar da za a yi, tafiyar yini ɗaya ko tafiyar kwana 3, ita wannan tafiya ma ta shiga a ciki, ko shugabancin wannan tafiya ma ya shiga a ciki, sai a ce da kai eh. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa innakum satahrisuna ala al-imara, suka ce al-imara a nan wurin amun li kulli imara, ya shafi dukkan nau'in shugabanci. Yanzu abin tambaya a nan, cewa za ku so shugabanci, a iya kulawarmu da lurarmu ta rayuwarmu ta yau da kullum, washin wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka ne? Mutane na son shugabanci sosai? To ashe wannan na daga cikin wato dalailun nubuwa, alamu na gaskiyan annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane za ku so shugabanci.
To abin tambaya anan, me yasa ake son shugabanci? Kana ji, daga cikin ayyuka da ke akwai, za mu iya cewa mafi wato makaskancin aiki, in dai aka nemi naɗa shugaba, to za ka samu mutane duk da ƙasƙancin wannan aiki ana buƙatar wato wannan shugabanci. Yanzu misali, da za a ce akwai jiha mai kulawa da kwasan wato dattin gidaje, suna da marakiz iri daban-daban a nan zango, a wuri kaza, a anguwa kaza, sai aka bukaci shugaban kulawa da kwasan wannan datti na ƙasa, za ka samu mutane na kokowa a kai. Wane fa? Sai a ce a shugaban kwasan datti ne na ƙasa. Ba dai an ce shugaba ba, to ya yarda da wannan. Ko a ce wato akwai marakiz na wato kwasan kashi a gidajen mutane, wallahi da za a ce ana neman shugaba na ƙungiyar kwasan kashi a karmakumullah, za a samu mutane na kokowa a wannan. Idan aka zo a ce a ga shugaban kwasan kashi, ba dai an wato an naɗa mai sunan shugaba ba, to wallahi zai so wannan, zai so wannan. Shi sa idan ka dawo gida kuma, wato a tsakanin ma'aurata, shari'a ta riga ta naɗa wa ɗayansu shugabanci, shine wa? Mijin aure. Shine mijin aure. To don girman Allah, tambayar da na gabatar, me yasa mutane ke neman shugabanci? Eh malam Jamil ya ce son girma, in ya bullo a tsaya, a tashi a tsaya mai. Na biyu fa? Eh, son ɗaukaka. Jamil jiddan. Na uku fa? Jamil jiddan. Neman duniya. Eh, neman duniya. Saboda duk wani abin da za a zo da shi na amfanin duniya, wa ake nema a danka mai? Shugaba. Shugaba ake nema a danka mai. Mu riƙe wannan gaba. Manzo Allah anan yana ba da labarin halin kasancewanmu ne a cikin rayuwa. Ba abin da muka so she shugabanci. Za ka samu wani a ce shi ne na'ibin wani, daga wani shi shi, kuma wani ɗin nan ba za a ba shi wannan kujera ba sai wani ya zan babu. A shi ya mutu bana, akwai shi da dama yi. To za ka samu shi wannan idan aka ba shi wannan wato girma na ƙasa da wancan, a kullum yana addu'a ne, yana Allah Allah ya ga yaushe za a ce da shi wane ya rasu, saboda shi ma ya ɗana ya hau kujeran, ya hau kujeran. Za ka samu ma wallahi mara taƙawa a kullum ya yi addu'a, yana addu'a ne Allah ya nuna mai ran da zai ga ƙarshen wancan. Shi yasa akwai bayan Allah da dama, in dai na'ibanci ne za a bashi daga wane bayan mutuwarsa shi ya hau, baya so, saboda gudun wannan kai waye gari yana fatan mutuwar wancan. A in dai ka so shugabancin, ka bukaci, kana kwaɗayi, to wallahi za ka so abin, za ka so cuta ta cika da wancan, saboda kai ba ka samu. Kuma idan mai shi bai mutuwa da wuri, ka kama jin haushin shi kenan, wallahi ba ka kaunan shi. Ai kaman wato abin nan ma'aurata ne, daga lokacin da Allah ya dan buɗa ma kana tare da mace wadda ba ta da tsoron Allah, babu tsoron Allah tattare da ita, za ta yi maka 12 biyayya, za ta nuna maka so, za ta nuna maka ƙauna. Amma mafi yawancinsu babban abin da take zaman jira, yaushe za ka mutu Ita ma ta ɗana, ta hau babban motar da kake hawa. Yaushe za ka mutu a ce gidan ga mallakanta ne? Yaushe za ka mutu ita ma ta fita ta taka a kalle ta? Tana zaman jiran wannan rana. To rayuwar da muke ciki a yau, wallahi akwai matan da idan ka jima baka mutum ba, to wallahi sai an mai da kai katon bera an sa ma magani saboda a ga ƙarshen ka. Wallahi shi an gama da kai. Wai wata ta zo wurin ƙawarta, ta zo a cikin babbar mota, tana ji da kanta ta sauko. Ko da ta zo wurin ƙawar, ita waccan da ta zo wagana tare da mijinta, amma ta iso a daidai lokacin da mijin baya nan. Saukanta ke da wuya, ta yi sallama aka amsa, suka rungumi juna, suka kisin juna. Ya ina Alhaji yake? Shi ai Alhaji ya fita. Ci haba ke ba kina bata ma kanki lokaci, ba ki aika shi kawai ki huta. Wallahi ni mai bada labari da yake bada labari, na jima ina neman ma'anar ba za ta aika shi ta huta ba, ban fahimci ma'anar ba, sai da ya zo ƙarshen ƙissan na fahimci abin da ake nufi da wato wannan aike. Da yake cewa da ita, baki ga irin rayuwar da nake ciki ba, ki aika shi kawai ki huta. Akwai wato system iri daban-daban, in ma kina son yanzu yanzu nan ma wallahi sai in baki in taimaka miki. Ta zaro magani, ta zo ta ce to gashi ga wadda za a yi yanzu yanzu nan ma da ya zo kawai ki barbaɗa mai kawai, in ya zo ya ci kawai ki huta, kukan kwana 2 ne kawai ana gamawa, tunda kina da yara, gidan da abin da ya mallaka duk an mallaka miki. Ita wannan sai ta rudu ta yadda da wannan, ta ɗibo abincin ta sa. Ashe akwai ɓarawo da ya shigo sata a gidan, yana kwance a cikin filar, yana kwance yana jira. Da wuya da kyar ya samu shigowa gidan. Kuma shi ma ɗin babbar motan Alhaji ta tsone mai ido. Da ya shigo ga ƙananan motoci, ya tabbatar da cewa mai gida bai riga ya shigo ba, sai ya shige a cikin filar ya kwanta. Duk abin da waɗannan ke yi yana ji. Da Alhaji ya zo, bayan ita waccan ta zo ta ba da magani, an mis da abincin kawai ta wuce. Ta wuce tana jiran labarin da za a bata. Alhaji na zuwa aka rungume shi, aka tuɓe mai takalma, aka bashi ruwan sanyi ya sha. Ce to Alhaji, abin da ka ci abinci ne kamin ka yi wanka, ko shi ka yi wanka? Sai ta bashi ƙwarin gwiwa ya je yi wankan ya dawo. Ita ta sa abin take ciki, saboda in yayi wankan ya dawo, wato mutuwa ne gaba ɗaya, babu zancen wanka kuma ya isa. Ya je yi wanka ya fito, wato irin abin nan veranda ɗin nan da abin nan an aje abinci, an shirya abinci, shi ɓarawo kuma yana kwance cikin filar yana ji yana gani. Shaida Alhaji ya zo zai ci, ɓarawon ga kawai shi ya tashi. Ya ce Alhaji kaka ci abincin nan. Ya ce kai kuma daga na? Ya ce wallahi ɓarawo ne ni. Me ya kawo ka gidan nan? Ya ce wallahi motar ka na zo sata, amma na zo na ga abin da ya fi ƙarfi na. Ɓarawo da imani. Ya ce na ga abin da ya fi ƙarfi na, ce wallahi an saka maka fauzi a cikin abincin nan, kada ka ci. Ita ma tana wato tana musun abin da yake faɗa, tana mai da martani. Mai gida sai ya ce to abin da za a yi, kaga ya mata adalci ba. Sai ya ce to a kawo abincin. Aka kawo, sai aka sa karen gidan. Karen na ci, inda bai tashi ba kenan. Da kai ne fa ya za ka yi? Kai ma ka cutar da ita, sai ka ce to ci. Amma da yake shi mai hankali ne, sai ce a ba dabba, a gwada dabba. Karen da ya ci abincin, karen da bai tashi ba kenan. To saboda haka wato abin nan sistemin rayuwa na nan iri daban-daban. Dan shugabancin gidan naka, ita matarka ke so ta ƙwace wannan, ita ma so take yi bayan shuɗewanka ta zamo shugaba, a cikin gidan. Kaga manzo Allah ya gaskiya. Innakum satahrisuna ala al-imara. Sai manzo Allah ya ce wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah. Manzo Allah ya ce wallahi tallahi shugabanci zai zame muku nadama a gobe alkiyama. Yace fa ni'matul murdi'a, madalla ga wanda yayi adalci a cikin shugabancinsa a duniya, bai nema ba aka bashi kuma ya adalci, a gobe alkiyama zai samu haske, wato abin nan a gabar Allah. Ya ce wa bi'satil Fatima, kuma tar da shugabancin da aka nema kuma ba ya adalci ba, ba a yi gaskiya ba, saboda zai zame ma mutum wato dubbai ne a gobe alkiyama a gabar Allah. Akwai alkhairi a cikin shugabanci min jiha, akwai cutarwa a cikin shugabanci min jiha. Neman fita, neman dace, yin nasara a cikin shugabanci, to ga hanyar manzon Allah zai nuna mana. Shine yake cewa hadisi na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamin wannan hadisi na gaba, daga cikin hadisai da malam ya koro a cikin wannan littafi mai albarka a cikin sharhi, yake cewa ya tabbata a cikin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hana ɗaya daga cikin sahabbansa mai suna Abdurrahman ibn Auf. Manzon Allah ke cewa da shi, ya kai Abdurrahman, la tas'alil imara, kada ka kuskura ka nemi shugabanci ya Abdurrahman. La tas'alil imara. Abdurrahman ya shiru yana sauraron manzon Allah, yana jiran mai zai biyo baya. Manzon Allah da yake ƙwararre ne a fannin koyarwa bai yi shiru a nan wurin ba. Yanzu da kai inda kake da mutum ya ce da kai la tas'alil imara, kada ka nemi shugabanci, me zaka ce da shi? Zaka nemi dalili. Dan me? Me yasa? Akwai illa a ciki? Tambayoyi iri daban-daban za su zo a kanka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san haka din zai cika da Abdurrahman, sai ya ce da shi fa innaka in utitaha an mas'ala, idan ka nema aka baka, wakilta ilaiha, za a wakilta ka zuwa ga wannan wato wannan sarauta ko wannan shugabanci, za a bar ma kayanka. Idan ka nema aka baka, idan ka nema ka samu, za a rabu da kai da dabararka, kuma da wuya ka samu nasara a cikin wannan shugabanci, da wuya ka jawo mutane alkhairi, da wuya ka zamo mai gaskiya. Idan ka nema aka baka da kanka, manzo Allah ya ce Ubangiji zai rabu da kai da dabarunka, ka yi mu gani. Shine ma'anar za a rabu da kai da dabarunka. Wato ga wuƙa ga nama, ka yi mu gani. Sai ya ƙara da cewa wa in utitaha an ghairi mas'ala, idan ko baka nema ba aka baka, baka nema ba, baka san hawa ba, baka san sauka ba, sai aka baka. Manzo Allah ya ce wa inta alaiha, Ubangiji zai sa maka hannu, Ubangiji zai taimaka ba, Ubangiji zai agaza ba.
Duk hanyoyin cin nasara sai Ubangiji ya nuna maka su. Duk hanyoyin cin nasara sai Ubangiji ya nuna maka su. Ana shirin cutar da kai, sai Ubangiji ya ba da kariya. Ubangiji zai sa wato ga hanyar da za ka bi cutar ta cika da kai, sai Ubangiji ya kau da kai, ko Ubangiji ya turo da wato mai ba da kariya, kana zama zama ka ba baka sani ba. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ana maka makirci, Ubangiji na mai da wato yana mai da martanin wannan makirci ga masu makirci. Kana zaman zaman ka baka san ma abin da ake yi ba, sai an ci an shuɗe, sannan a kawo ma rahoton abin da ya faru, sannan a baka labarin abin da ya faru. Shine ma'anar fa in utaitaha an ghairi mas'ala wa inta alaiha. Al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi sun fidda hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ke cewa: man talaba al-qada, dukkan wanda ya nemi alƙalanci, a shugabantar da shi ya zamo shine alƙali, wasta'ana alaihi bishafa, ya dinga bibiyar dama da hagu, yana neman wanda zai shige masa gaba har ya samu wannan abin da yake nema, wannan shugabanci na alƙalanci da yake nema, ya bi nan ya dawo nan, ya je wurin wane ya sake dawowa wurin wane, yana neman su sa baki ko ta hanyar waya, su sa baki ko ta hanyar rubutu, su bashi ya je ya kai domin ya samu. Manzo Allah ya ce wukkila ilaihi, idan ko ya samu sai Ubangiji ya rabu da shi da dabararsa. Wallahi tallahi irin haka za a zo, wato mutane za su kawo ƙorafi su zauna, zai ci alƙalanci a kansu, ya nuna mai gaskiya da mara gaskiya a cikin abin da yake mai sauƙi, sai ka samu wato abin nan ya kuskure, saboda mai an rabu da shi da dabarunsa. Bambanci tsakanin wannan da wancan, wancan kuma zai zo dama bai nema ba, za a zo da abu mai wuya a gabansa ya zauna, sai kaga Ubangiji ya shiryar da shi zuwa ga hanyar dace. Aje wato wannan ƙadiyya za a je da ita ga na sama da shi wanda ya fi shi komai da komai, alƙalin da ya fi shi komai da komai, ya gaza saboda mutane bijirin wa'annan mutane da ke gabansa. Amma daga lokacin da za a dawo ma wannan da bai nema ba aka bashi, sai kaga Ubangiji ya taushe zukatan waɗannan mutane, ya ci nasara a kansu, ya yi hukunci sun karɓa, ya yi sulhu sun karɓa. Shi yasa za ka ga abin ban mamaki, wato ma'aurata a same su suna rikici, wakilan ango su zo, wakilan amaryan su zo, a zauna a nemi sulhu a gaza. Amma sai kaga an taho da wannan ƙadiyya ga wurin alƙali wanda bai nema ba aka bashi, kuma Ubangiji ya ɗau alkawarin taimaka masa. Zama da suke da wuya, minti 1, 2, 3 zuwa 5, 10, sai kaga an ci nasara, Allah ya haɗa hankulansu. Shine bambanci tsakanin wato wanda ya nema da wanda bai nema ba. Yanzu kamin mu ƙarasa, waje iya gane dalilin da ya sa shari'a ta kore neman alƙalanci? Aiwa.
Idan ka nema kuma ka samu, Allah zai taimaka.
Hadisi ya yi wannan bayani ai. Wace hikima ka samu a cikin maganar manzon Allah? Na'am.
Idan ka nema ka samu, ba za ka yi adalci ba saboda dama ba adalci ne.
Eh. Jamil, idan ka nema ka samu, da wuya ka yi adalci. Kai ba adalci yake gaban ka ba.
Kana ga kai da ka wahala, ka je wurin wani ya sa ma hannu, kayi kaza, kayi kaza, ka wahala, kai duniya kawai ne gabanka. Bugu da ƙari, dukkan waɗanda ke adawa da kai sun shiga uku. Wallahi sun shiga uku. Duk masu adawa da kai sun shiga uku, domin shi kai musu intikami. Kana da gaskiya, ba ka da gaskiya, su ke da gaskiya, ba su da gaskiya, ba dai ka nema ka samu ba, dama ba Allah ke gabanka ba, ba addini ke gabanka ba, ba yardan Allah dace ke gabanka ba. A'a, waɗannan mutane ina jin su ne loman farko, shi ka tsinte su ɗaya bayan ɗaya, tunda sun yi adawa da kai, sun nuna maka baka isa ba a farkon tafiya. Ba ma waɗannan kawai ba, waɗanda za su biyo baya. Kaga waɗannan waɗanda suka yi adawa da kai kamin ma ka je nema ka samu kenan, waɗanda wala Allah babu jituwa mai kyau tsakaninka da su. Sai sa wasu bayan Allah masu hikima, da wani ya nema ya samu, ya san ba su shiri, wallahi barin gari yake yi, sai ya bar garin ya shafa mu kansa lafiya. Saboda me? Kana zaman zaman ka, ai suna da system ne iri daban-daban da za a halaka ka baka sani ba. A turo maka da 'yan ta'adda su halakar da kai, babu trace, babu, wato babu alama. Ba kowa ba ne wanda kai adawa da shi kamin ya samu shugabancin, kamin ya nema ya samu, to ya samu yau. Ai samun shugabancin kaman wata fawa ce aka baka, naka ce mawa da ishiru ya shiru, naka ce ku kulle shi a kulle shi. To kai da ka nema ka samu, dama waɗanda kake nukura a zuciyarka, waɗanda ka kulle su a zukatanka, to wallahi abin da su ne loman farko, shi ka nemo su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu misali, mutum ya zo takara na wani mukami, wato abin nan mukami mai fawa, dama kai da shi ba ku shiri. Don girman Allah, idan aka bashi mukamin ka zauna, wallahi in ka zauna abin nan ka halakar da kanka da kanka. Saboda shi ba Allah ke gaban shi ba, yana da dabaru dubu da zai gama da kai, kuma shi yayi, ba ka nuna masa ba, shi ya rama. To waɗanda ma wato ba su kara da shi ba, ya yi musu ba daidai ba, ballantana kai da ka kara da shi, ko kai da ballantana kai da ke niyyar karawa da shi. To saboda haka, wato yana daga cikin hikimar da ya sa shari'a ta kushe wannan, saboda samun lafiyan al'umma. Wanda bai nema ba aka bashi, fatansa ya je yi wato abin nan ya jawo mutane alkhairi. Idan ya ga mutane ba sa ji, wato ba sa jituwa, ya je ya nemo wato abin nan jituwa tsakanin su. Idan ya ga wani azzalimi ne, ya je ya hana shi zalunci, shine gabansa. To kaga mutane sun samu alkhairi. Wanda ya nema ya samu, da an kawo wato taimako na al'umma, ta wa yake yi? Ta kansa, ta kansa yake yi. Sai ya ci ya ƙoshi, ya aje na gobe, ya aje na jibi, ya aje na shekara, sa'an nan waiwai sauran bayan Allah. Wanda kuma sa shi aka yi, wato an tilasta shi ne, aka lale, aka wato rarrashe shi aka bashi shi, kuma da an kawo mutane su rayu, ko da shi zai mutu. Akwai bambanci, wallahi tallahi akwai bambanci tsakanin su. Shi maza Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a cikin ƙarshen wato wannan hadisi na abin nan, riwayan Abu Dawud da Tirmizi, yake cewa wa man lam yatlubuhu wa lam yasta'in alaihi, wanda bai nema ba kuma bai bi hanyoyin neman taimako da agaji ba, ya ce anzalallahu malakan yusaddidu, Ubangiji zai saukar da mala'ika da zai dunga wato da zai dunga taimaka masa, Da zai dinga tabbatar da digadigansa akan dace. Haka kawai wanda ya nema domin duniya, Ubangiji ya haɗa shi da mala'ika da zai masa wannan hidima? A'a. Amma wanda bai nema ba aka bashi, sai Ubangiji ya turo da mala'ika a kullum. Mala'ikan shi ma aikin da aka bashi kenan. Ai shi sa wato wai malamai suka baje koli na tambaya, da mutane da mala'iku suwa suka fi yawa? Da mutane da mala'iku suwa suka fi yawa? Ko shakka babu, wato abin da mala'iku sun fi mu yawa. Yau kana tafiya, wato mala'iku biyu ke tare da kai fa, mai rubuce duk alkhairunka da mai rubuce dukkan sharrinka. To kai kaɗai kana tare da biyu, ƙaddara dukkan bayan Allah, ko ta kan wannan, ko ta kan wannan, ya ishi mutum ya san cewa mala'iku sun fi mu yawa. Sa'annan bugu da ƙari, akwai wasu mala'ikun kuma ba wannan ne aikinsu ba, su aikin da aka wakilta su a kai na daban ne. Aikin da aka wakilta su a kai na daban ne. Daga cikinsu akwai masu sujada ba su tashi tun daga ranar halittarsu ila yawmil qiyama. Akwai masu ruku'i haka, akwai masu kulawa da saukar ruwa. To kasan sun fi mu yawa. To haka kai da aka ɗora ma shugabanci, aka alƙalantar da kai, Ubangiji sai ya wakilta mala'ika tun daga ranar da aka ɗora ma wannan nauyi. Mala'ika na tare da kai, yusaddiduk. Mala'ika na tare da kai, yana wato yana ƙarfafa maka gwiwa. Duk hanyar da zaka bi, jama'a al'umma su ce alhamdulillah, sai ya shigar da kai na wuri. In ma shaidan Iblis ya so ya kautar da kai, mala'ikan sai wato abin nan ya baka ƙwarin gwiwa, sai ka shiga. Kuma duk inda ka tunkaro sai an buɗe maka ƙofa, saboda me? Kana kukan al'umman da ke bayanka. Ina ga duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka karanci na daidai, Allah ya karɓa mana ya sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarce mu.